Aikin titin Kano zuwa Gwarzo wanda ya ɗauki alkawarin faɗaɗa shi tun sama da shekaru 5 da suka gabata. Wannan aiki tun da aka fara shi, Malam Aliyu, har zuwa wannan lokaci babu wani guri da aka yi aikin aka gama da ya kai na tsawon kilomita guda ɗaya. Stadium da ya yi alkawari shi ma sama da shekara 5 zai samar a dukkanin yankunan ƙananan hukumomi 13 da yake wakilta na Kano ta Arewa, wanda har zuwa yanzu, Malam Aliyu, babu wani gari ko kuma wata ƙaramar hukuma da aka iya kammala mata wannan stadium. A hakikanin gaskiya, al'ummar wannan yanki nasa na Kano ta Arewa wanda ya ƙunshi ƙananan hukumomi 13, babu shakka har zuwa wannan lokaci tsawon wannan shekaru 10 ba su da wani abu guda ɗaya ko da ya kai kimar da zai ido zai gani, hannu ya taɓa, kafa ta taka, wanda a tsawon wannan shekaru da ya yana mulkarsu ko kuma yana wakiltar su za ka ce ya yi shi ya kammala kuma al'ummar wannan yanki suna wato amfanarsa. Ba wani dalili da zai sa a ce ka samu dama irin wannan cikakkiya ta wakilci, kuma bayan ka yi wakilcin ma a ce ka samu damar riƙe wa'yansu manya-manyan kwamitoci a majalisa, kuma a ce har ka kasa ko ka gaza kawo wa al'ummar da kake wakilta wato irin ayyuka na alkhairi ko kuma roman demokradiyya da ake samowa. A yanzu in ka duba gabaki ɗaya ya karkatar da harkarsa, al'ummar da yake yanki da yake wakilta din ma ba ma ta su yake ba, ba ma ya zuwa gurin su. Yanzu sai ya zo jihar Kano sau nawa, Malam Aliyu, baka ji shi a yankin da yake wakilta? Mun tabbatar ba a yi ba, kuma dole mu gaya wa al'ummar wato yankin da yake wakilta cewa bai yi wayannan abubuwa ba, kuma suna bin sa wayannan abubuwa. Malam Aliyu, kamar dai yadda ka ji ka gani, kuma tun shekaran jiya ne na yi wani rubutu a shafi na akan cewa zan jefa wa sanata da kake faɗa ƙalubale, kuma a jiya na yi wannan rubutu, duk da ban dai ambaci sunansa ba, amma mutanensa sun ɗauka da shi ɗin ake. To tunda sun ce da shi ake, nima yanzu na ce da shi ɗin ake. Saboda haka ƙalubale ne babba na tura masa a matsayinsa na mutumin da ya riƙe wannan kujera tun daga shekarar ta 2015 har zuwa lokacin da muke ciki yanzu, shekara ta 2025, wanda ma muke nema mu ban kwana da wannan shekara a daidai wannan lokaci da muke magana. Kuma a hakikanin gaskiya, al'ummar wannan yanki nasa na Kano ta Arewa wanda ya ƙunshi ƙananan hukumomi 13, babu shakka har zuwa wannan lokaci tsawon wannan shekaru 10 ba su da wani abu guda ɗaya ko da ya kai kimar da zai ido zai gani, hannu ya taɓa, kafa ta taka, wanda a tsawon wannan shekaru da ya yana mulkarsu ko kuma yana wakiltar su za ka ce ya yi shi ya kammala kuma al'ummar wannan yanki suna wato amfanarsa. Kuma wannan dalili shine ya sa muka ga ba wani dalili da zai sa a ce ka samu dama irin wannan cikakkiya ta wakilci, kuma bayan ka yi wakilcin ma a ce ka samu damar riƙe wa'yansu manya-manyan kwamitoci a majalisa, kuma a ce har ka kasa ko ka gaza kawo wa al'ummar da kake wakilta wato irin ayyuka na alkhairi ko kuma roman demokradiyya da ake samowa. Malam Aliyu, idan ka duba kamar ajiyan na ambaci ayyuka guda uku wanda shi wannan sanata a duk lokacin da zai yi tinƙaho ko kuma magoya bayansa za su yi magana a kansa, mafi yawanci da su suke tawassuli. Wayannan ayyuka sun haɗar da aikin titin Kano zuwa Gwarzo wanda ya ɗauki alkawarin faɗaɗa shi tun sama da shekaru 5 da suka gabata. Wannan aiki tun da aka fara shi, Malam Aliyu, har zuwa wannan lokaci babu wani guri da aka yi aikin aka gama da ya kai na tsawon kilomita guda ɗaya. Kuma wannan aiki kai sani ne, kai shaida ne, al'ummar jihar Kano shaida ne, al'ummar wannan yanki ta Kano ta Arewa shaida ne. Wannan titin na daga Kano zuwa Gwarzo, wanda titi ne na wato federal government, ba na jiha ba ne, titi ne wanda yana ɗaya daga cikin manyan titunan da suke laƙume rayukan al'umma sakamakon irin lalacewa da taɓarɓarewar da wannan titi ya yi.
Kuma lalacewar ta samo asali ne sakamakon zuwan da shi wannan sanata ya yi, ya sa aka koje wannan titi, aka wato cire asalin titin da ake da shi da zummar ko kuma da alkawarin cewa zai yi musu wani, wanda har zuwa yanzu babu wani guri da aka gama aiki na tsawon kilomita 1 a wannan titi. Bayan haka akwai maganar wato stadium da ya yi alkawari shi ma sama da shekara 5 zai samar a dukkanin yankunan ƙananan hukumomi 13 da yake wakilta na Kano ta Arewa, wanda har zuwa yanzu, Malam Aliyu, babu wani gari ko kuma wata ƙaramar hukuma da aka iya kammala mata wannan stadium, ake kuma wato matasan wannan yanki ko kuma wannan ƙaramar hukuma suke amfana wannan stadium har iya zuwa yanzu. Bayan haka, cikin ayyukan da yake takama ko kuma yake kurin ya kawo ko kuma ya yi hanyar su, akwai wato hukumar nan ta raya yankin arewa maso yammacin Najeriya, wato Northwest Development Commission. Ita kanta wannan hukuma da ya ce ko kuma yake kuri ko yake tunƙahon ya kawo, Malam Aliyu, har zuwa wannan lokaci babu wani mutum guda ɗaya a yankin Kano ta Kudu ko kuma a jihar Kano baki ɗaya da ke yankin da ke da ƙananan hukumomi 44 da zai iya buga ƙirji ya ce yau wannan hukumar da aka kawo a Northwest, kai ba ma a iya jihar Kano ba, a jihohin wato Northwest guda bakwai ma babu wani mutum guda ɗaya da zai iya tunƙaho ya cire hannu ya ce ai wato wannan hukuma ta taimake shi ko kuma ta yi aiki da yake amfana. Haka zalika babu wani guri ma da wani ɗan adam buƙata ko kuma wato irin bukatuwar wannan hukuma za ta kama shi ya ce wai ya tafi a matsayin wannan ofis na wannan hukuma ko kuma ga wani abu da ta samar da ake iya amfana, yake iya amfanar da al'umma. To saboda haka, in dai har waɗannan ayyukan su ne abin tunƙahon wannan sanata, kuma yake ganin cewa da su ne zai iya wata wai fitowa ko wata takara ko ta gwamna ko ma ta menene, to magana ta gaskiya sai ya koma ya ƙara ɗaurawa kansa ɗamara, saboda in dai da waɗannan ayyukan zai yi wato tawassuli, al'ummar jihar Kano ba su amfana da waɗannan abubuwan ba, sun san ba abin da ya yi a kansu ba, kuma wato shi da niyyar ma yin wani abu mai kama da kammala ire-iren waɗannan ayyukan, domin a yanzu in ka duba gabaki ɗaya ya karkatar da harkarsa, al'ummar da yake yanki da yake wakilta ɗin ma ba ma ta su yake ba, ba ma ya zuwa gurin su. Yanzu sai ya zo jihar Kano sau nawa, Malam Aliyu, baka ji shi a yankin da yake wakilta ba.
Amma Salisu Hotoro, wani zai ce kai ba ɗan yankin Kano ta Arewa ba ne, ta yaya zaka san cewar waɗannan ayyuka bai kammala ba, tunda suna fitowa suna buga ƙirji cewar akwai manya-manyan tituna da yayi a ƙananan hukumomi irin su Bichi, Ɗanbatta da makamantansu da Kabo? Anya ta yaya za a yi da kai ba kana yi ba ne domin saboda yana neman kujerar gwamnan jihar Kano?
Malam Aliyu, ai shi yasa muka ce idan yayi din ya fito yayi. Ai ba cewa aka yi lalle lalle, mu dai mun san bai yi ba. Amma muka kalubalance shi da cewa in yayi din ya fito ya gaya mutane yayi, ko kuma wasu na jikinsa wanda suke masu hankali, masu sanin ya kamata, su fito su gaya mana a inda aka yi ire-iren wayannan aiki aka kammala su kuma al'umma suke amfana, ba wai waɗanda za su fito suna zage-zage ko hayaniya ko
kuma ba siyasa ba ce kai ma yasa ka je ka binciko waɗannan abubuwa kuma ka dinga faɗa cewar bai yi ba?
To ai ba laifi ba ne su ma yanzu dan sun je sun binciko sun gano cewa an yi din, sun zo sun faɗa wa mutane. Amma dai mu mun tabbatar ba a yi ba, kuma dole mu gaya wa al'ummar wato yankin da yake wakilta cewa bai yi wayannan abubuwa ba, kuma suna bin sa wayannan abubuwa. Hasali ma, Malam Aliyu, akwai wani yunkuri da wayansu mutane a yanzu haka na san suna yi na wato ka san akwai hukuma ko kuma wasu ƙungiyoyi da suke bibiyar irin wayannan ayyukan na majalisa, wato 'yan budget tracking kenan, wanda suke bibiyar ire-iren wayannan ayyukan da ake bawa 'yan majalisu, suke zuwa kuma su ƙi su kashe wayannan kuɗaɗen aljihunsu. Ka gane? Saboda haka a yanzu na kaina na ina da masaniya cewar wa'annan 'yan ƙungiyoyin suna nan suna ta shirya takardunsu, za su tafi hukumomin da suke binciken ire-iren wa'annan ayyukan domin a fitowa da al'ummar wannan yanki kuɗaɗensu na wa'annan ayyukan da aka ce za a yi musu kuma ba a yi musu ba har zuwa halin da ake ciki yanzu.